Nake ganin zalunci ma mu ba mu taɓa ganin irin wannan ba wallahi. Na rashin kunya ma ƙarar ba a taɓa yi ba. Ni dai iya sani na gaskiya a harkar shari'a. Da sukan ɗan yi coge su ce technical abuna technicality. Amma wannan ba su ce technicality ba. Kawai outrightly sai suka ce gashi sun ƙwace daga hannun wannan sun ba wannan ba da wani dalili na kirki ba. Yau in za a yi zaɓe, saboda Allah, ni zan yi maka betting, zan sa rayuwata a kan line, in dai za a ce zaɓe za a yi gobe, Abba ne zai ci Kano. Wannan I can assure, zan tabbatar maka da shi.
Wasu za su ce anya kuwa a ce kotu ta yi kuskure ganin irin tarin hujjoji da APC ta dogara da su, ta kai wurin hujjoji 30 da wani abu.
Ai ba ta da wani hujja. Ba ta da wani hujja, ba ta da wani hujja. Kama karya ce kawai, ba ta da wani hujja.
Menene alakar shi shugaba Tinubu da kuma abin da kotu ta yi, tunda shi shugaba ne na Najeriya?
Ayo, ai kowa ya san yadda Kwankwaso yake da shugaba Tinubu, da har yayi masa ƙarya zai bashi minista. Saboda duk wanda lissafi ne wanda yake ba mai wahala ba. Kai Kwankwaso ka san cewar ba yanda za a ci zaɓe. Kuma kana ba sa son Tinubu, kowa ya san wannan. Na faɗa na kuma maimaitawa, na ce idan kuka yarda kuka kassara Atiku a Kano, kuka ba wa Kwankwaso kuri'a, kuka ɓata kuri'unku, suka dinka gwanda ɓata kuri'a. Haka suka dinka cewa. Wanda suka ɓata kuri'a kusan kuri'a miliyan 2 suka bata. Dan Tinubu ya ci. Saboda idan Atiku ya rasa kuri'ar Kano, kaman ka ba wa Tinubu ne, kuma abin da ya faru kenan. Kuma banda haka, ba kunya ba tsoron Allah, Kwankwaso har Paris ya je wai suka yarjejeniya. To akan wani dalili za a yarjejeniya za a bashi minista in ba ya taimaka musu ba? Ya je musu munna, ya tsalle tumami, suka yi tsalle suka yi tumami da shi da Tinubu. Shi bai san abin da ya yi shine kaman tinkiya ce ta kai ajiyar ɗanta gurin kura, abin da Kwankwaso yake nan.
To Hajiya, kenan a iya cewa
To mu ba wai Abba kawai aka cuta ba, al'ummar Kano gaba ɗayan mu aka cuta. Ba bala'in da ya wuce a ce an dawo mana da Ganduje.
Kamar to me kike nufi kenan akan wannan? Da zan yi wata tambaya amma kin yi wani zargi yanzu haka.
Wani zargi ne ya wuce cewar shi Gawuna na farko ya mai da Ganduje Allahnsa, shine mai bashi mulki. Na biyu shine Kanawa ba mu ji daɗin mulkin Ganduje ba.
To masu sauraro da bibiyar shafukanmu na sada zumunta, yanzu haka muna tare da Hajiya Naja'atu Muhammad, mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya. Hajiya, ga abin da ya faru a hukuncin kotu na zaɓe a Kano, kamar menene martaninki akan wani abu da ya faru a Kano?
To, ka san kotun Najeriya tun farkon farawa ma kowa ya san magana adalci dai babu tare da su. Sai dai ƙarfi ya ci ƙarfi, amma adalci kan babu gaskiya. To, ni abin da ya fi ba kowa ma mamaki, yanda za a ce kotu wai ba ma a ta karya abin da ita kanta INEC ta ce ta yarda da shi. Ka gani? Kuma a ce su kaɗai ne wai suke da kuri'un da ba su da kyau. Kuma kowa ya sani a ƙasar nan APC, in ka duba tun daga 29, tun daga 20 2015, 2019, APC ba kama kare da ba ta yi ba 2019. Ba wanda ikai APC musamman na Kano a ringizon ƙuri'a. Wai amma su kwata-kwata nasu tasu ta halattacciya ce. To banda ma haka, abin da da aka yi aka ce inconclusive, wannan kawai da aka yi sai kuma aka ce a'a, an soke zaɓen, an ɗauka an ba wani. Ba hankali a ciki. Ni ban tunda nake ganin zalunci ma mu ba mu taɓa ganin irin wannan ba wallahi. Na rashin kunya ma ƙarar ba a taɓa yi ba. Ni dai iya sani na gaskiya a harkar shari'a. Da sukan ɗan yi coge su ce technical abuna technicality. Amma wannan ba su ce technicality ba. Kawai outrightly sai suka ce gashi sun ƙwace daga hannun wannan sun ba wannan ba da wani dalili na kirki ba. So abin da ya gaskiya ba daɗi. Ni abin da na gani, ba wai Abba aka cuta ba, al'ummar Kano aka cuta. Kuma ka san cewar ni abin da nake gani, kuma na faɗa da. Na ce musu bayan da za a yi Tinubu idonsa yana kan Kano.
Duk wani wanda zai takarar shugaban ƙasa ko yake neman shugaban ƙasa, ba inda yake so ya kama kaman Kano. Saboda ba wanda ya kai mu zuba kuri'a. To saboda haka da ƙarfi ta yaji sai an karɓi Kano. Wana faɗi wannan da.
Menene alaƙar shi shugaba Tinubu da kuma abin da kotu ta yi, tunda shi shugaba ne na Najeriya?
Ayo, ai kowa ya san yadda Kwankwaso yake da shugaba Tinubu, da har yayi masa ƙarya zai bashi minista. Saboda duk wanda lissafi ne wanda yake ba mai wahala ba. Kai Kwankwaso ka san cewar ba yanda za a ci zaɓe. Kuma kana ba sa son Tinubu, kowa ya san wannan. To amma sai ya shigar da su wajen Tinubu, Kwankwaso ya shigar da su gurin Tinubu ta bayan gida. Mun fito mun yi wannan maganar tun kafin zaɓe. Muka ce, na faɗa na kuma maimaitawa, na ce idan kuka yadda kuka kassara Atiku, dama ita PDP ba ta da wani ɗan takarar kirki ma a Kano, ba ma wanda ya damu da ita a Kano. To amma idan kuka yadda kuka ba wa Kwankwaso kuri'a, kuka ɓata kuri'unku, suka dinka gwanda ɓata kuri'a, haka suka dinka cewa wanda suka ɓata kuri'a kusan kuri'a miliyan 2 suka bata dan Tinubu ya ci. Saboda idan Atiku ya rasa kuri'ar Kano, kaman ka ba wa Tinubu ne, kuma abin da ya faru kenan. Kuma banda haka, ba kunya ba tsoron Allah, Kwankwaso har Paris ya je wai suka yarjejeniya. To akan wani dalili za a yarjejeniya za a bashi minista in ba ya taimaka musu ba? Ya je musu munna, ya tsalle tumami, suka yi tsalle suka yi tumami da shi da Tinubu. Shi bai san abin da ya yi shine kaman tinkiya ce ta kai ajiyar ɗanta gurin kura, abin da Kwankwaso yake nan.
To Hajiya, kenan a iya cewa
Mu ba wai Abba kawai aka cuta ba, al'ummar Kano gaba ɗayan mu aka cuta. Ba bala'in da ya wuce a ce an dawo mana da Ganduje.
Kamar to me kike nufi kenan akan wannan? Da zan yi wata tambaya amma kin yi wani zargi yanzu haka.
Wani zargi ne ya wuce cewar shi Gawuna a bainar jama'a ya yi rantsuwa a kan cewar idan Ganduje ya bashi mulki, ya yi rantsuwa mai ƙarfi a kan cewar duk abin da Ganduje yake so ba zai tashi daga kansa ba. So duk musulmi mai hankali ba zai bi Gawuna ba. Saboda abu guda biyu. Na farko, ya mai da Ganduje Allahnsa, shine mai bashi mulki. Na biyu shine Kanawa ba mu ji daɗin mulkin Ganduje ba.
To wani abu da kika magana ɗazu, kin magana cewa kamar za a iya cewa kenan kurakurai na shi madugun jam'iyyar NNPP koko siyasar Kwankwasiya Rabi'u Kwankwaso ne suka sanya kenan aka samu wannan hukunci na baya-bayan nan a Kano?
Kullum, kullum, kullum idan shugaba shugaba ne na gari, zai dinka sa al'umma ne gaba fiye da shi kansa. Shi ne aka sani da shugaba na gari. Ko menene sai ya tunanin al'umma ba kansa ba. Saboda haka yana daga cikin problems ɗin da aka samu a Kano yau. Kuma mun faɗa, na faɗa tun kafin a tafi zaɓe.
Da kin magana kin ce kamar wannan hukunci ba daidai ba ne ba, an kwata ne misali, kamar wasu za su ce anya kuwa a ce kotu ta yi kuskure ganin irin tarin hujjoji da APC ta dogara da su, ta kai wurin hujjoji 30 da wani abu.
Ai ba ta da wani hujja. Ba ta da wani hujja, ba ta da wani hujja. Kama karya ce kawai, ba ta da wani hujja. Irin wannan aka yi 2019 suka kira shi inconclusive. To yanzu me ya canza?
To amma yanzu kina ba shi kamar Injiniya Abba Kabir Yusuf shawara ya ɗaukaka ƙara kenan koko da ya rungumi ƙaddara?
Look, ni tsaya in faɗa maka. Ni, ah no, subhanallah, dan me zai karɓi kaddara? Ai ba it is not over in ji Bature until it is over. Ai ba za ka ce kana filin yaƙi ka juya baya ba. Ai ba zai yiwu ba, ba ɗabi'a ba ce ta musulmi. Sai a je sai an ƙure, sai an ƙure a gani. Dan me zai karɓi kaddara? Su me shi da Gawuna ai karɓar kaddara ma yi. Da Gawuna ai fitowa ya karɓi kaddara ya ce ya yarda. Daga baya ubangidansa ya zo ya ce a'a ka a ce ai. So inda Gawuna da gaske shi ya san cewar ya ci a lokacin da zai ce ai shi bai yadda ba, an yi magudi.
Da kike karfafawa shi kamar Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗaukaka ƙara, wasu za su ce anya kuwa.
Ai ya riga ya ɗaukaka, ko ya riga ya ce zai tafi, so ba ko da shawara ko babu shawara mu dole ne ya tafi.
To amma kina da ƙwarin gwiwa in an je kotun gaban za a samu abin da ake so ko dai zai dai cika sharaɗi?
Za a iya samu da ƙarfin Allah.
Za a iya samu da ƙarfin Allah.
To an hango mutanen Kano suna murna, suna rawa, raye-raye da sauransu bayan wannan nasara da kotu ta miƙawa ita jam'iyyar APC. Wannan bai zama wani abu da ya kamata a ce.
A'a, inda ana tsalle ana munna da ba za a sa ka.
Dokar hana fita da aka sa ɗin nan ta awa 24.
Exactly. Eh, don me yasa suka saka in sun san ana munna?
To dama kamar wasu suna cewa wannan murnar da ake dama ta nuna cewa ita gwamnatin ta Abba Gida Gida ta fara gundurar mutane saboda rusau ɗin nan da ta yi da abubuwa haka.
Tsaya in faɗa maka, ni a wasu rusau ɗin ba zan maka ƙarya ba, da yawa ban ji daɗin sa ba ni kaina. Don ba a yi shi a cikin hikima ba, ba a yi shi a cikin daidai ba. Akwai wanda lallai ya kamata a yi, amma akwai kuma waɗanda bai kamata a yi ba. Kuma in aka sa structure, kana iya ƙwacewa. Kana iya ƙwacewa, gwamnati ci gaba da amfani da shi, ana utilizing ɗin. Yana kawo revenue. Amma inda suka yi ba daidai ba, a tashi da daddare waɗanda suke da shaguna a ciki wasu shops ɗin da aka yi, ba su ne suka sai gurin ba, su Ganduje ne suka yi badakalarsu. Su kuma suka je suka kama haya. Amma a je da daddare a rusa mutane kayansu, ba adalci ba, ba adalci ba. Amma ni na goyi bayan makarantu fiye da 48, asibiti, a je a kwashe yara marasa lafiya, a kori yara marasa lafiya a Hasiya Bayero Hospital, Pediatrics Hospital, a ce wai an sayarwa da wani miliyan 6 ya mai da shi shago. Ai ba zaluncin da ya wuce wannan. Wannan an rushe, an yi daidai. Makarantu, tsakiyar makaranta za a je a ce football field ɗin yara, a ce an sa masana'anta a gurin. Ba zaluncin da ya wuce wannan. So waɗannan an yi daidai ne. Amma shagunan nan gaskiya ba a kyauta ba.
To yanzu kamar
Ba a sa hikima ba. Dan dole duk abin da za ka yi, look, duk abin da za ka yi sai ka sa hikima, sai ka sa adalci a ciki. Kuma kar ka bari laifin wani ya shafi wani. Bai ba, inda Abba ya yi daidai zan ce maka ya yi daidai. Dan mu buƙatar mu ta ci gaban al'ummar Kano ce.
Amma duk da wannan laifin kina ganin kamar bai kai girman da za a iya cewa ya sauka ba gara gwamnati.
So, To ai wannan laifin ba abin da ya shafi wannan laifin, ɗaya in faɗa maka, Zaharaddin, ba abin da ya shafi wannan laifin da maganar kotu. Ta ina wannan laifin ya shafi maganar kotu? Ina ruwan masu shari'a da wannan laifin?
To ina mafita kenan yanzu tun daga shi an ɗaukaka.
Mafita shine da ƙarfin Allah ya ɗaukaka ƙara. Yau in za a yi zaɓe saboda Allah, ni zan yi maka betting, zan sa rayuwata a kan line, in dai za a ce zaɓe za a yi gobe, Abba ne zai ci Kano. Wannan I can assure, zan tabbatar maka da shi. Saboda haka duk wannan soki burutsu ka manta da shi da mutane. In sun san sun ci zaɓen suna murna, me yasa suka sa kansu? Kuma su suke da gwamnatin tarayya, su suke da 'yan sanda, su suke da soja, su suke da DSS. Kotun ma tasu ce, kuɗin ƙasar nasu ne. Ka gani? Ba adalci ba.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.